Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon littafi da za mu fara mai taken Gobe Jar Ƙasa, littafin Shafi'u Dauda Giwa, wanda ni Shuraihu Usman zan karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Marubucin ya fara da cewa tana a zaune a kan katifarta ita kaɗai a cikin ɗan ƙaramin ɗakinta. Ta daɗe a haka tun kusan kimanin awa ɗaya tana kallon kundin adana hotunanta, wanda ta riƙe shi da hannuwanta biyu kamar littafin karatu. Duk da yake ta rufe ƙofar ɗakin nata, hakan bai hana ta ganin hotunan ba ta hanyar hasken ƙwan wutar da ke goshin ɗakin. Wutar babu ƙarfi, wani lokacin a yi kamar za a ɗauke ta, zuwa can kuma sai ta tsaya. Ba ta yi mamakin haka ba, don kuwa ruwa ake ta sheƙawa a daidai lokacin kamar da bakin ƙwarya, ga kuma iska da walƙiya, don haka za a iya ɗauke wutar a kowane lokaci bayan yanzu. Duk lokacin da aka ce ana ruwa, in dai wannan budurwar tana gida, sau da yawa babu abin da ta fi sha'awa irin ta ɗauko hotunanta na da da na yanzu, ta riƙa kallon su tana tunanin abubuwan da suka gabata a rayuwarta. A haka za ta wuni a cikin ɗakin nata har zuwa lokacin da za a ɗauke ruwan. Idan ta gaji, sai ta fito waje ta sha iska ko kuma ta je ɗakin mahaifiyarta su yi hira. Saɓanin sauran ranakun da irin haka ya sha faruwa da ita, yau ruwan ya sauko ne a daidai lokacin da take shirin zuwa asibiti inda take aiki. Yanzu aikin rana take yi, ƙarfe 12 saura kwata take fita ta isa asibitin da ƙarfe 12 daidai, daga nan ba za ta dawo ba sai kuma ƙarfe 7 na yamma. Ga shi yau ruwan ya tsare ta har ta ci kusan awa ɗaya a gida tana jira a ɗauke, don haka tana dai kallon hotunan ne a wannan karon don kada ta rasa abin da za ta yi a ɗakin nata, amma ba don tana so ba. Sannu a hankali ta ci gaba da buɗe shafukan hotunan tana cin karo da hotunanta waɗanda ta ɗauka ita da ƙawayenta tun a shekarun baya da suka shuɗe. Tana da ƙoƙari wajen adana hotuna, da wahala ta ɗauki hoto ta yadda ya salwanta, da haka take tunawa da yawancin ƙawayenta waɗanda suka yi karatu tare tun a sakandare. Tun suna aji ɗaya, waɗanda waɗansunsu da yawa a cikinsu yanzu ita kanta bata san inda suke ba a duniya, ko a raye ko a mace, Allah kaɗai ya sani. Yawancin hotunanta na da sun fi daɗin gani, don kuwa ta ɗauke su ne cike da farin ciki, suna dafe da juna ita da ƙawayenta, sun sa kayan makaranta iri ɗaya, sun dafa juna suna dariya, kowacce sanye da hijabi gwanin ban sha'awa. A shekarun baya, sa'ad da tana ƙarama, a zahiri ta fi jin daɗin rayuwa, saboda a wancan lokacin babu wani abu da yake damunta, tana rayuwarta cikin kwanciyar hankali da farin ciki. Amma yawancin hotunanta waɗanda ba su wuce shekaru 3 ba, ta ɗauke su ne a cikin damuwa, wanda kai tsaye za a iya gane hakan ta hanyar ramewar da ta yi a cikin hotunan. Yanzu kam ta fi zama mace sosai, amma in dai za a ɗauko hotunan nata a haɗa su waje ɗaya, da an gansu za a fahimci rayuwa ta canza da ba yanzu ba. Duk da yake hotunan nata suna ɗebe mata kewa a ɓoye, suna tayar mata da hankali, wani lokacin ma har kuka suke sa ta a ɗakin nata ba tare da kowa ya sani ba, shi yasa ba kowane hoto take so ta riƙa yawan kallo ba a kowane lokaci. Hotunan da ta ɗauka ita da ƙawayenta sun fi komai ɗebe mata kewa, don kuwa da yawa a cikinsu sun yi aure, waɗansu ma yanzu sun haihu ya kai uku, ita kaɗai ce har yanzu tana nan a gida har ta fara aiki, amma kame-kamen aure bai kankama mata ba tukunna. Ko yanzu da take zaune a ɗakin tana jiran ɗaukewar ruwan, ba ta yadda ta yi nisa a cikin albam ɗin ba, shafi uku kawai ta buɗe, na farko inda hotunanta na can baya suke a zamanin da tana 'yar sakandare. Zuwa can kuma sai ta sake buɗe shafi na gaba, a can ne ta ci karo da wani hotonta guda ɗaya ta ware shi shi kaɗai saboda tsabar son shi da take yi. Tun da take a duniya ba ta taɓa ɗaukar hoton da ya fito da ita ya bayyana kyawawan siffofinta irin wannan hoton ba. Yawanci shi ta fi ba duk wani saurayi da ya dame ta ta ba shi hotonta, don kuwa ta sa an wanke mata wannan hoto ya fi kala 30. Daga bara zuwa bana duk ta raba su, saura wannan guda ɗaya da ya rage yanzu a cikin albam ɗin nata, wanda ta yi alƙawarin ba wanda za ta ba shi in dai ba wani ta sa aka wanke ba. Sanye take da tsokakkiyar jar riga wacce ta kama jikinta tun daga tsakiyar mararta har zuwa bisan ƙirjinta, ta lanƙwasa Dogon wuyanta a cikin hoton ta yi tagumi da yatsanta ɗaya, sannan tana sanye da baƙar hular sanyi wacce ba ta yi nasarar suturta yalwataccen dogon gashin kanta ba da ya zubo har zuwa dogon wuyanta. Tana sanye da farin siket wanda ya ɗan leƙo kaɗan a cikin hoton ta hanyar durƙusawa da tafi da ta dafa gwiwarta da ɗaya hannun tana kallon kyamara da kyawawan idanunta da ke kama da ƙanƙara. Ba murmushi take yi ba, ta tsayar da hankalinta ne a waje guda. Duk da haka idan ba lura mutum ya yi ba sai ya rantse murmushi take yi a cikin hoton. Wannan ya samo asali ne saboda ƙyalƙyalin da leɓɓanta suke yi a dalilin wani rantsatsen man leɓe da ta yi ado da shi sa'ad da ta ɗauki hoton shekara ɗaya da rabi kenan da ta wuce. Duk lokacin da wannan kyakkyawar budurwa ta zo kan wannan kyakkyawan hoton nata, sau da yawa takan ɓata lokaci a kan shi tana kallo kafin ta wuce zuwa kan hoto na gaba. Ko a wannan karon ma ta ɗan daɗe tana kallon hoton, zuwa can kuma sai ta yi ajiyar zuciya. Babu shakka ita kanta ta san cewar Allah ya yi mata baiwar kyau da cikar halitta. Hoton ya yi kyau, to amma fa ita ma kyakkyawa ce a zahiri. Wa zai ganta a yanzu a haka ya ce ta kai shekara 30 a duniya? Komai yana nan bai canza ba a tattare da ita. Jikinta ba lukuta ba ne, marke ce. Wanda ya santa a shekaru 10 suka wuce, idan ya dawo ya ganta yanzu zai ga tana nan yadda ya santa ba ta canza ba. A bayyanan ma a iya cewa wannan ya taimaka mata wajen rage yawan surutun da mutane waɗanda suke yi mata maganar aure shekara da shekaru. Jikinta baya bayyana yawan shekarunta, waɗanda suka santa ne kawai suke gane ba yarinya ba ce, amma ga baƙin idanu ba wanda zai ganta ya ce ta wuce shekaru 20 da haihuwa. Idan aka ce wannan budurwa ba ta son aure, gaskiyar magana ba a yi mata adalci ba. Tana son aure kamar yadda take son ranta. Matsalar kawai ita ce ta ci rashin sa'a da faɗawa cikin tarkon son wani saurayi da ke layinsu, wanda shi a nasa ɓangaren ko kusa ba ita yake yi ba. Abin yana ɗaurewa mutane kai ganin yadda Nuri yake wulaƙanta wannan kyakkyawar mace ma'aikaciya mai aji. Ko da yake ba abin mamaki ba ne idan aka yi la'akari da miyagun halayen saurayin. Sau da yawa ma idan ka zo layinsu, idan ba cewa ka yi Nura Aljan ba, ba kasafai ake gane shi ba. Ba kasafai ake gane shi ka zo nema ba. Akwai dalilan da suka sa ake kiransa Aljan, duk da yake kuwa mutum ne shi sak kamar kowa. Tun yana yaro ya taso da rashin hankali da hatsabibanci, wanda hakan ya sa ya yi tawaye da karatu. Ko yanzu a sana'arsa ta acaɓa ya yi ƙaurin suna a wajen jami'an tsaron kan titi. Zai yi wahala Nura Aljan ya zo wucewa a dakatar da shi ya tsaya, kuma in dai zai fito aiki daga safe zuwa dare, ƙa'idadde ne ya yi faɗa da direbobi aƙalla 10 a kan tituna daban-daban. Nura farin saurayi ne wanda ya sa'a tabar da yake sha babu ƙaƙƙautawa ba ta canza mishi kala ba, don farin jini wannan kan ba shi da matsala. Maza da mata suna son shi duk da mugun halinsa da zafin ransa yana da kyau, sai dai kuma halinsa ne bai zamo kyakkyawa ba. Wannan kyakkyawar budurwa ta haɗe tana son Nura Aljan, ko da yake ita ba ta yadda aljani ba ne. Ta sha yi masa nasiha ya daina yadda ana ce masa aljan, tunda dai shi mutum ne kamar kowa. Abin da bata sani ba shine Nura yana son wannan suna fiye da yadda yake son ta. Idan ba yana son ta ɗin kenan, don kuwa ita ce ke bin shi a kowane lokaci, ba shi ne yake zuwa inda take ba. Waɗanda abin ya dame sukan yi mata faɗa su tambaye ta me ta gani a wajen wannan saurayi mara tarbiyya take ta son shi shekara da shekaru. Kyakkyawar tana faɗar maganganu daban-daban don ta kare kanta a wajen mutane. Idan tana jin kunyar mutum takan ce cikin sunkuyar da kai, "Ka san yana da kyau idan ka ga mutum cikin wani mawuyacin hali, ka yi ƙoƙari ka jawo shi ya zama mutum sosai. Ni ina son sa ne tsakani da Allah, kuma ina fatan a dalilina ya daina duk waɗannan miyagun halayyan nasa, shi ma ya zama mutumin kirki ya shiryu." Idan kuwa a cikin ƙawayenta ne waɗanda su ba ta jin kunyar ta faɗi komai a gabansu, takan yi dariya ta ce, "Kai, ina son Nura kuma ba zan taɓa daina son shi ba, ni kawai fara'arsa da kuma ƙarfinsa su ne suke burge ni. Nura ya shiga raina, kawai halayensa ne suke damuna, amma kada ku damu, zai bar komai ya dawo daidai in dai muna tare zan gyara shi." Ita kanta da take faɗar haka a can cikin zuciyarta ta fi kowa sanin dalilin da ya sa Nura ke sauraron ta kuma har yake ɗan ganin mutuncinta. Babur ɗin da yake acaɓa da shi nata ne, wanda ta amshi bashin ma'aikata ana cire kuɗin a cikin albashinta duk watan duniya.
Babu wanda ya san wannan zancen ko mahaifiyarta da suke tare ba ta sani ba don gudun kada ta sha zagi. Ta gargaɗi Nura tun a lokacin idan an tambaye shi ya ce wani abokinsa ne ya siya masa ya ba shi ya riƙa kai masa balas. Kada ya ce nata ne don gudun surutun mutane. Nura dai bai taɓa kawo mata balas ba, wani lokacin ma idan babur ɗin ya lalace ba shi da kuɗin gyara, ita take ba shi kuɗin ya je a gyara ya ci gaba da aikin, kada dai ya riƙa zaman banza kamar yadda take yawan gargaɗinsa idan ta ciro kuɗin za ta ba shi. Abin da ya fi komai faranta mata rai shine duk lokacin da za ta je wajen aiki, Nura shi yake zuwa ya ɗauke ta ya kai ta har asibitin, idan kuma ta gama aikinta sai ta yi masa waya ta ce ya zo ya ɗauke ta ya mayar da ita gida. Don haka ya sa kawai ta mallaka masa babur ɗin kyauta, domin kuwa in ban da haka ita kanta ta san ba ta da martabar da Nura zai zo ya ɗauke ta ya kai ta wajen aikin ya kuma je ya ɗauko ta ya dawo da ita kullum. To kowa dai da abin da yake faɗa a game da halin wannan kyakkyawar mace da kuma wannan ɗan tawayen masoyin nata da suke a layi ɗaya. Wasu suna ganin ai ba wani abu ba ne don ta ce shi take so tunda dai tare aka taso ga gida ga gida. Wa ya sani ma tun irin shaƙuwan nan ce tun suna yara, shi dama ai so haka yake. Wasu kuma suna ganin duk wannan ba hujja ba ce. Kawai dai yarinya ba ta da masu faɗa mata gaskiya, shi ya sa take abin da ta ga dama, shi kaɗai ne saurayi. Kawai idan aka ce ma mace 'yar mace, kawai idan aka ce ma mace 'yar mace ce sai dai haƙuri. Mahaifinta ya rasu tun tana ƙarama kuma mahaifiyarta ba ta yarda ta rabu da 'yarta ba, ita kaɗai ta rage mata a raye. Da mahaifiyarta ta ɗan yi aure-aurenta ta gaji, sai ta dawo ta rungumi 'yar da suka gyara gidansu na gado da mahaifin yarinyar ya rasu ya bar musu. Gidan ƙasa ne kuma bai samu wani gyara ba na a zo a gani ba, aƙalla dai ya fi a ce suna tsugune a wajen 'yan uwa. Ta wani ɓangare yarinyar tana ƙoƙari don kuwa ba Nura kaɗai yake ƙarar mata da albashinta ba, rashin lafiyar mahaifiyarta wanda ke tasowa akai-akai na ciwon siga da kuma surƙuƙintaccen gidan nasu da yake buƙatar gyara duka suna taka rawar gani wajen lashe ɗan abin da take samu a wajen aiki. Shi ya sa har yanzu ta kasa ajiye komai, suna dai ci da sha kullum, kuma duk wata sai ta ɗinka sabbin kaya, suna cikin rufin asiri daidai gwargwado. Matsalolin dai kawai biyu ne zuwa uku. Gaskiyar mutane ne, ba ta da masu yi mata faɗa da ji. Mahaifiyarta ta kanta take yi, ba ta cika damuwa da sha'anin 'yar tata ba. Babban matsala ta biyu kuma soyayyar Nura wanda ko kusa shi ba zancen aure ne a gabansa ba. Idan ma ta yi masa maganar aure ko fara'a yake yi sai ya ɓata ransa. Kin san fa ba na son kina yi min wannan maganar, kawai idan za mu yi soyayyar mu to mu yi, na san kina so na, amma ki daina min zancen aure don ba shi na sa a gabana ba. Sau da yawa takan lallashe shi ta ce, "Haba Nura, an taɓa yin mutum ya zauna haka ya ce ba zai yi aure ba? Na san ba ka da kuɗi amma kada ka damu, ni zan ɗauki nauyin komai, ni zan kama mana gidan da za mu zauna. Nura, ni zan ɗauki nauyin komai, ni zan kama mana gidan da za mu zauna." Nura ya taɓa cewa da ita, ko mota da kaya za ki bani in dai aure ne ba na so. Ni kawai burina in samu kuɗi na bala'i, in take in bar ƙasar, in huta kawai mutum ya ware inda ba za a riƙa ganinsa ba. Tun daga ranar ta tabbatar tana soyayya da cikakken mara hankali a duniya, son zuciya da kuma rashin magayi kawai ya sa ba za ta iya cire Nura a zuciyarta ba, ta zaɓi wani mutumin kirki a cikin mutanen da suke son ta. Tsawon lokaci waɗanda yawancinsu abokan aikinta ne da suke aiki tare da kuma jefi-jefin mutanen da suke biyo ta har gida su sa a kira ta ce a ce musu ba za ta zo ba. Tana nan a zaune tana riƙe da hotunan sai ta ji an ɗan tsagaita ruwan ya yi sauƙi, ta yi sauri ta rufe hotunan ta ajiye albam ɗin a kan katifarta. Ta yunƙura ta tashi cikin gajiya don kuwa ta daɗe a zaune. Da tashinta ta kai hannu ta buɗe ƙofar ɗakin cikin sauri ta ƙosa ta tafi asibiti, ta san ana can ana jiranta. Duk da yake dai an san abin da ya tsayar da ita a gida ba ta je a kan lokaci ba. Buɗe ƙofar ke da wuya sai feshin ruwan da iska ke watangariri da shi ya feso cikin ɗakin ya sauka a kan fuskarta. Ta lumshe idanu haɗe da yin ajiyar zuciya saboda tsananin sanyin da ya daki fuskar tata. Babu zato babu tsammani babu damuwa don ruwan ya jiƙa mata idanuwa ta haɗe tana kallon hotunan har idanunta sun fara zafi a cikin ɗaki.
Kuma kimanin minti 50 da suka wuce ɗazu, akwai wani tunanin da ta yi wanda ya ɓata mata rai har hawaye ya zubo mata. Ba komai, ba komai. Yanzu feshin ruwan zai ɗauraye mata kyakkyawar fuskarta da kuma jirwayen hawayen da ya bushe ita kanta bata san da shi ba akan kumatunta na ɓangaren hagu. Bayan ta buɗe idanunta ne ta ga garin ya fara washewa, akwai alamar ruwan ya wuce gida-gidai. Akwai alamar ruwan ya wuce. Gida-gidai suka cunkushe sararin samaniya, yanzu duk sun warwatse ko'ina, sun warwatse ko'ina, kowanne ya kama gabansa. Shuɗin samaniya ya fara bayyana a kowane ɓangare, a yayin da jefi-jefin tsuntsaye da ke shawagi a ƙololuwar samaniya suka ƙawata yanayin. Iskar da ake busawa tana ta dawo da su baya suna zullewa suna ƙoƙarin kaiwa inda suke son zuwa. Ta dawo da hankalinta tsakar gidansu inda ruwa ya cika ya yi maƙil a dalilin kwatarsu da take toshewa lokaci-lokaci duk lokacin da aka yi ruwa. Idan bai samu hanyar fita ba takan daɗe a gida tana buɗe hanyoyin da yake bi yana fita. Kafin ta yi hakan ranta yakan ɓaci, don kuwa ko ba komai ruwan da yake taruwa kawai ƙofar ɗakinta yana ƙirƙirar mata ɗan ƙaramin kogi, yana ba ta wahala wajen tsallakewa a koda yaushe. A wannan karon ba ta da lokacin tsayawa buɗe wata kwata ko hanyar ruwa, sauri take yi ta je wajen aikinta, ta san idan mahaifiyarta Delu ta fito za ta buɗe hanyoyin ruwan ya fita. Duk wannan kafin ƙarshen wata ne tuntuni ta yi wa wani Duk wannan kafin ƙarshen wata ne tuntuni ta yi wa wani birkila magana zai zo ya sa musu babban kwararon ruwa a kwatarsu. Jira kawai take su samu albashi wannan watan idan ta ci sa'a ciwon mahaifiyarta bai taso ba, sannan kuma idan Nura Aljan bai dawo mata da wata sabuwar rigima ba. Babu shakka tana da 'yan kuɗi a wannan watan. Ta saki ƙofar ɗakin da ta dafa ta koma ciki. Da zuwanta ta ɗauko jakarta ta duba ciki ta ga komai yana nan, ba ta fito da komai waje ba, hodarta da sauran tarkacen kwaskwarima sai kuma 'yan kuɗinta 800. Dama tun ɗazun ta sanya fararen kayanta na aiki ta yi kwalliya, jira kawai take yi a ɗauke ruwan, ta sa takalminta ta fita, ta ɗauko farin hijabinta ta sa, ta ɗauki wayarta da ke a kan katifa ta yi sauri ta bar ɗakin. Ko madubi ba ta tsaya ta sake dubawa ba. Lokacin da ta fito waje an ɗauke ruwan, dab akwai hayaniyar mutane a waje da kuma burarin ababen hawa da suka fara yawo a titi. Ta san da wuya idan Nura yana a kusa, don haka ba za ta tsaya wahalar kiransa ba, zai fi ta hau taksi in ya so an jima ko ina yake zai je ya ɗauko ta su dawo gida. In ta tashi aiki da almuru ta tattara farin siket ɗinta don ta ji daɗin tsallake ruwan da ya shiga da ya cika gidan nasu. Ta daɗe tana zagaye-zagaye kafin ta zo daidai ƙofar ɗakin mahaifiyarta, wacce ita ma a daidai lokacin ta buɗe ƙofar ɗakin ta leƙo da kanta waje tana yaƙe, ga alama ita bacci ma take yi yanzu ta farka ta leƙo ta ga halin da garin yake ciki. Busasshiyar tsohuwar 'yar kimanin shekaru 55 ta fesar da tosar goron tun kafin ta yi magana, 'yar tata ta ce da ita cikin sauri, "Mama, na makara zan tafi asibiti sai na dawo." Tsohuwar ta ce cikin shaƙaƙƙiyar murya, "To Hauwa, a dawo lafiya." Hauwa ta sauko daga motar bayan da direban ya yi fakin a daidai ƙofar asibitin. Ta kama hanya cikin sauri ta shiga a yayin da waɗansu mutanen suke fitowa waɗanda yawancinsu masu jinya ne. Waɗanda suke fitowa sayen abinci da kuma ɗiban ruwa. Da zuwanta ta wuce sashin marasa lafiya maza inda take da aikin wannan rana, ta isa babban ɗakin da marasa lafiya ke kwance a kan gadajensu. A daidai lokacin ne wani gajeren ma'aikaci a cikin ƙananan ma'aikata 'yan share-share sanye da kayan aiki ya tarbe ta cikin girmamawa. "Sannu da zuwa Hauwa," tare da shi cikin ta ce da shi cikin fara'a, "Sannu Baba Mati, ka gan ni yau a makare ko?" Tun kafin ya sake yi mata magana ta duba agogo cikin damuwa. "Zan fito kenan aka goce da ruwa. Aka goce da ruwan nan dole na tsaya sai da ya ɗauke. Dakta yana tambayar ina nake ko?" Gajeren ma'aikacin ya ce da ita, "A'a, shi ma tun ɗazun ya fita kafin a ɗauke ruwan, shi kuma Labaran da ya ga lokacin tashinsa ya yi tun kafin a ɗauke ruwan ya yi tafiyarsa, shi ne ya ce da ni in tsaya in lura da majinyata kafin ki zo." Hauwa ta nufi ɗan ƙaramin ofishinsu da ke jone da babban ɗakin kwantar da marasa lafiyan, ta tambayi mai shara, "Dakta ya yi sallama da yawa ne yau?" Gajeren mutumin ya ce mutum uku kawai ya sallama kuma ba a samu ƙarin wasu ba. Hauwa ta shiga ofishin ta zauna a kan kujera ɗaya da ke fuskantar teburin da ke ɗauke da fayil-fayil da wani ƙaton littafi Mati mai shara ya tsaya a waje don ya ba ta sararin yin 'yan rubuce-rubucen da ya sha ganin ma'aikatan suna yi kullum idan suka zo aiki. Bayan Hauwa ta gama rubuta abin da take so a cikin babban littafin ne, sai ta rufe shi ta tashi ta shiga dogon ɗakin da marasa lafiyan suke kwance a gadajensu. Hauwa ta bi gado-gado tana duba magungunan marasa lafiyan nan, waɗansu kuma waɗanda ake yi wa ƙarin ruwa ta gyara masu allurar ruwan bacci ya cigaba tafiya yadda ake so. Ba ta daɗe ba tana kaiwa da komowa sai ta ji sautin shigowar wasu motoci a waje kimanin guda uku a lokaci guda waɗanda suka ja birki haɗe da cin taya kamar sun zo kama mai laifi. Fahimtar hakan bai zama al'adar shigowa asibitin da mota ba, sai ta kama hanyar fita daga babban ɗakin jinyan don ta fita ta ga ko me yake faruwa a waje. Ta kusa fita kenan ta ci karo da jami'an tsaro riƙe da bindiga sun faɗo ciki da sauri. Hauwa ta yi turus a tsaye cikin mamaki tana kallon abin da yake shirin faruwa. Jami'an tsaron sun kasu kashi biyu, 'yan sanda ne haɗe da ma'aikatan gidan yari. Ta gane hakan ne ta hanyar launin kakinsu, waɗansu baƙaƙe kamar zunubi, waɗansu kuma kalar fatar jaki. Sai da kusan ma'aikatan 10 suka shigo ɗakin jinyar, sannan sai ga wasu 'yan sanda uku suna ɗauke da wani motsatsen tsoho fari ƙwal da shi kamar gawa. In ban da idanun tsohon da suke harbawa lokaci-lokaci kamar idanun 'yar tsana, babu wani abu da yake iya motsawa a busasshen jikinsa. Kanshi ya ƙoƙe babu gashi sai guntayen furfura, kayan jikinsa na 'yan firsina sun yi datti, maimakon farare sun koma launin kunun kanwa. Tsohon zai iya zama ko dai tsakanin shekaru 70 zuwa 75. A bushe yake kamar wani ƙwarangwal, duk ƙasusuwan shi sun fito rambatsau. Wanda ko mutum bai yi tambaya ba, ya san wannan tsoho ya daɗe yana fama da yunwa da kuma azaba iri-iri a rayuwar da ya yi a gidan yari. Hauwa tana tsaye tana kallon su, shauran mutanen da ke a ɗakin 'yan jinya duk suka miƙe tsaye cikin tsorata, domin kuwa idan mutum ya shigo ɗakin ya ga yadda ya cika da jami'an tsaro sai ya rantse da Allah yaƙi ne ya taso a cikin asibitin. Tun kafin Hauwa ta samu damar tambayan abin da yake faruwa, wani babban jami'in ganduroba mai ƙirar 'yan kokawa ya ce da ita, "Mun kawo marar lafiya ne, ina likita yake?" Hauwa ta ce da shi, "Likita ya fita." Ta ci gaba da kallon su ɗaya bayan ɗaya kamar aljanun sun kawo mata ziyarar bazata. Wani sajan ɗin 'yan sanda ya ce cikin fushi, "Ba sai likita yana nan ba, ita aikin me take yi? Ta duba mana shi kafin likita ya zo." Ya waiwaya ɓangaren da Hauwa take tsaye, ko motsi ba ta, ya ce da ita cikin barazana, "Muna buƙatar ɗaki na musamman guda ɗaya, ba za mu ajiye shi a nan ba saboda sha'anin tsaro, ina za mu kai shi? Ki sauri ki duba mana shi, ya kusa mutuwa ne, muna buƙatar ya ci gaba da rayuwa, ba yanzu muke so ya mutu ba." Duk daga alamu ɗan sandan ya yi maganar ne cikin barazana, sai da ya yi murmushi kaɗan da ya kai ƙarshe, ganin duk jami'an tsaron su kusan 17 sun zuba mata idanu kamar za su cinye ta, sai Hauwa ta yi saurin tattara tunaninta a waje guda ta ce da su, "Akwai ɗakin da muka ware na musamman yana a waje kusa da maternity ward, ku zo mu je ku kwantar da shi a can." 'Yan sandan da suka tare hanya suka ba ta wuri ta shiga gaba, cikin sauri suka bi ta a baya suna kaffa-kaffa da motsatsen tsohon da jami'an tsaron uku suke ɗauke da shi kamar suna tsammanin wani abu da zai zo ya fizge shi ya tashi sama. Bayan sun fita waje ne sun kama hanyar zuwa ɗakin da Hauwa ta kai su, suna biye da ita bu kamar ƙudaje sun biyo tiran alewa. Sai mutanen da ke cike da ɗakin jinyar suka riƙa leƙowa ta tagogin asibitin suna kallon abin mamaki, don kuwa ko gwamna aka kawo asibitin iyakar kulawar da jami'an tsaron za su yi masa kenan. Amma kuma ga al'ajabin mutanen da wannan al'amari ya faru a kan idonsu, wani tsoho ne tukub da gidan yari, ko me yasa jami'an tsaron suke kaffa-kaffa da shi? Wannan kuma wani sirri ne da ya shafi aikinsu. Hauwa ta kai su ɗakin da za su kwantar da shi, wanda duk da yake ƙarami ne yana ɗauke da gado ɗaya da kujeru biyu da kuma teburi mai bisa na ajiye magunguna. Jami'an tsaron da suka kinkimo shi tsohon suka shimfiɗar da shi a hankali kamar ƙwai, kamar suna jin tsoron kada ƙasusuwan shi su karairaye. Sajan ɗin 'yan sandan da ya yi magana ɗazu ya matso kusa da gadon cikin zulumi ya tambayi Hauwa, "Kina jin zai rayu likita? Duba shi ki gani, yana numfashi?" Ganin yadda jami'an tsaron suka ƙosa da farfaɗowar tsohon, sai Hauwa ta yi saurin komawa ofishin da ke a ɗakin jinyar ta ɗauko kayan aiki. Da zuwanta ba tare da ta ce wa jami'an tsaron komai ba da suka yi cirko-cirko, waɗansunsu a waje, waɗansu kuma a cikin ɗakin.
Sai ta fara 'yan gwaje-gwajen numfashin tsohon da bugun zuciyarsa. Tsohon yana a kwance magashiyan ya buɗe baki da idanunsa rabi a buɗe rabi a rufe. Cikin sauri Hauwa ta ciro ledar ruwa ta zaɓi wata faskekiyar jijiya da ke a bayan hannun tsohon ta kafa masa allura, ta juna da ledar ruwan wacce ta saƙale ta a jikin tagar da ke a ɗakin. Bayan ta jawo allurai ne ta kwarara wa ledar ruwan, sai kuma ta sake fasa wasu kwalaben alluran ta kwarara wa tsohon a ɗuwawu sau biyu a jere. Duk abin da take yi, 'yan sanda da gandirobobin da ke a ofishin suna tsaye suna kallon ta. Hauwa ta kammala aikin da za ta iya yi wa mara lafiyan, ta juyo ta dubi jami'an tsaron ta ce da su, "Ba matsala, zai rayu in Allah ya yarda, dama rashin ruwa ne yake damunsa a jikinsa da kuma zazzaɓi mai zafi, amma zai farfaɗo ya samu sauƙi nan ba da jimawa ba, yana buƙatar ku ba shi wuri ya ɗan samu wadatacciyar iska." Jami'an tsaron suka ɗan saki ransu, wani gandiroba ya murmushi ce da ita, "Kin yi ƙoƙari, a dalilinki idan wannan tsohon ya farfaɗo, wataƙila a yi maki ƙarin girma ki zama babban likita, don kuwa rayuwarsa daidai take da wani ɓangare na arzikin ƙasar nan." 'Yan sandan da ke tare da gandiroban da ya magana suka ƙyalƙyale da dariya. Hauwa ta dube su cikin rashin fahimtar yadda za a ce rayuwar wannan mokaɗaɗɗen tsoho da ke kama da lemon tsami wai daidai yake da wani arzikin ƙasa. A tsammanin Hauwa iya shege jami'an tsaron suke so su yi mata, ta yatsuna fuska cikin ko-in-kula ta kwashe kayan aikinta ta fice daga ɗakin ta bar jami'an tsaron tare da gwaranƙwaldin tsohon da suke gadi. Duk wannan al'amari da yake faruwa, Mati mai shara yana a tsaye daga can nesa yana ba idanunsa abinci. Tun zuwan jami'an tsaron asibitin ɗauke da tsohon, ya samu wuri a doguwar barandar da ke lulluɓe da hanyar shigowa sashen jinyar, ya dafa ƙarfen barandar cikin al'ajabi yana kallon yadda 'yan sandan suke ta kaiwa da komowa cikin barazana, wanda a tarihin wannan asibitin tun ɗaukarsa aiki kusan shekara 13 kenan, shi dai ko sau ɗaya bai taɓa ganin an kawo wani mara lafiya da jami'an tsaro haka ba, ko wane ne. Bayan komai ya lafa da Mati ya ga Hauwa ta fito daga ɗakin da aka kwantar da tsohon, ta kwaso kayan aikinta na gwaje-gwaje ta koma ofis ɗinsu na ma'aikatan jinya, sai ya yi ajiyar zuciya ya fara tunanin zuwa ya same ta don su yi magana ya tambayi dalilin da ya sa jami'an tsaro suka cika masa asibiti da kawai sun kawo wani ramammen tsoho ɗan fursuna. To amma kuma da Mati ya ga 'yan sanda sun tare ko'ina babu hanyar wucewa ko kusa da inda harabar ɗakin da tsohon yake, ba su yadda wani ya matso ba, sai ya haƙura ya bar tambayar da zai yi a cikinsa, don kuwa a rayuwarsa babu abin da ya fi tsoron gani tun yana yaro irin bindiga. Ba ta da kyan gani, haka ya sha faɗa idan yana cikin dattawa 'yan uwansa suna hira. Da yake abin yana cizonsa, yana buƙatar ya samu wanda za su tattauna a kan wannan al'amari da ya faru kuma yake kan faruwa a wannan asibiti. Sai Mati ya zagaya da baya ya kauce wa dandazon 'yan sandan da gandirobobin, ya bi ta bayan ɗakunan jinyar inda ke surƙume da ciyayi da ledojin da majinyatan suke jefowa ta taga daga cikin ɗakuna. A haka har ya samu ya ɓulla ta can ƙarshen asibitin, ya zagayo ta jikin katanga ya dawo inda wani tsoho ya saba zama a gindin wata ƙaramin iccen mangwaro da ke fuskantar ƙofar shigowa asibitin. Mati ya saba hira da ɗan tsoho Kallau mai gadi da yake shi ne sa'ansa a cikin ma'aikatan asibitin, kuma da yake duk matsayinsu ɗaya, mai gadi ne da mai shara, tare suke wuni suna hirar duniya da kuma 'yan tsegungumi na yau da kullum da suke faruwa a asibitin. Tun kafin Mati ya ƙaraso inda Kallamu mai gadi yake zaune a kan bulon siminti yana gyara cocilarsa don kada ta yi masa gardamar da ta saba yi idan dare ya yi. Tsohon ya ɗago kai ya dube shi da ya ji motsin tafiyarsa. "Kai daga ina kuma na ka biyo ta baya haka, Mati?" Mati ya ƙaraso inda Kallamu mai gadi yake ya tsugunna a gaban cikin ƙosawa su fara maganar da ke damunsa. "Ba dole in yi zagaye ba, Baba Kallamu. Kawai muna zaune lafiya an cika mana asibiti da kwalawa sai ka ce bataliyar yaƙi. Ni na rasa gane kan wannan lamari." Kallamu mai gadi ya bushe da dariya. "To kai 'yan sandan kake jin tsoro, Mati? Ba aikin suka zo yi ba, ina ruwansu da kai tunda kai ma aikin kake yi." Mati da ya ga hirar tasu za ta fara tsayin tsawo, sai ya zauna a ƙasa ya zaɓi inda babu tsakuwa da yawa. Da Kallamu mai gadi ya ga haka sai shi ma ya tattara cocilar da karikitanta ya ajiye su gefe guda don ya ba da hankalin shi a kan amininsa Mati mai shara. "Ni fa abin nan ya ɗaure min kai, Baba Kallamu," Mati ya ce da tsohon wanda duka-duka bai fi ya ba shi shekara 8 ba a duniya. "Wani dattijo suka kawo da kayan fursuna.
Ina jin daga gidan yari yake, amma zo ka ga yadda suke ta wani taran-taran da shi, suna lallaɓa shi kamar wani muhimmin mutum, kamar ba ɗan fursuna ba. Dama a ƙasar nan ana kulawa da 'yan fursuna haka? Ni ban taɓa gani ba sai yau. Kallamu da ke sauraron Mati ya kai ganinsa nesa da su inda mutane suke kaiwa da komowa a hanyar shigowa asibitin. Duk da ya tabbatar da babu wanda yake sauraron hirar tasu, sai da ya rage murya sannan ya ce da Mati, "Ka iya bakinka Mati, don kuwa wannan tsohon da ka ga 'yan sandan nan suka kawo ba shi da lafiya, akwai ƙatuwar rigima a tattare da shi. Ni ina da labarin komai, gandirobobin da suka zo da shi na tambaye shi kuma ya bani labarin komai, dama kuma ina da masaniyar wannan tsohon da daɗewa, ban dai taɓa ganinsa ba ne ido da ido sai yau." Mati ya girgiza kai cikin ƙosawa da ya ji Kallamu mai gadi ya saurara, ya bi shi da kallo kamar wanda yake sa ran zai faɗa masa inda zai je ya samo maganin fatara. Wannan maganar sirri ce Mati, ba kowa san da ita ba sai jami'an tsaro, don haka idan ka sake ka yi saɓin baka a wani waje aka tsare ka, ba ruwana. Mati da ya ga kamar Kallamu mai gadi ba zai faɗa masa maganar ba, sai ya maraice ce da shi cikin girmamawa, "Haba Kallamu, ai ka san ni dai wajen riƙe sirri ba yau nake tare da kai ba. Me ka taɓa faɗa min ka ji shi a wajen wani? Maganar nan ni da kai ne a nan, inda muka yi a nan za mu rufe ta, ba wanda zan je in faɗa mawa." Kallamu mai gadi yana gyara zama da ya ji Mati ya kai ƙarshen aya, ya sake tsare shi da idanu sun sha tozali kamar tsohon kwarto. Kallamu ya gyara tsayuwar babbar rigarsa wacce ta tattare ta koma kamar sifirin. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin ta Gobe Jar Ƙasa, littafin marubuci Shafi'u Dauda Giya, wanda ne Shirya Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novels TV. Kada a manta jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.